Bahaushiya, babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Lord, blessing my son as a good person. Make him be a good person in the world. Lord, bring any happiness for him life. Lord, don't let anyone to hurting my son. Oh God, in the name of Jesus, Christ and proud of your blessing, God. Don't let my son to leave me. Amen. Amen. Oh Lord, bring good destiny in my son life. God, don't let bad destiny come to him. Lord, I'm standing today because of my son good destiny. Please, Jesus, don't bad destiny come to him. I'm promised you will be a good fellowship in church. Amen. Mama, thank you for your goodness. I'm happy to hear that you are my mom. Still, I'm always proud of you because I'm so lucky in the world. Yau na ga yacce iyaye suka shiga rayuwar yaransu, ta yadda babu wanda zai iya shiga tsakaninsu. Good night, my sweet mom. Good night, my beautiful son. Tabbas, ta yi gaskiya, Dr. Bature ya haɗu, iya haɗuwa. Don ni ina mishi kallon kamar ba Kiristan ba, sabida yanayin shi kamar irin Fulanin nan ne, hatta gashin kanshi sak na Fulani ne, manyan idanuwan shi, kai komai na Dr. Bature kamar na Fulani ne. Ajiyar zuciya ya sauke ganin yacce na shiga duniyar tunani. Saƙo ne ya shigo min, na kalli wayar. Muba na gani. A tsorace na ɗaga na buɗe wayar tare da son buɗe saƙon. Juya wayar nake na kasa buɗe saƙon. Kira ya shigo min. Abin da ya fito a kan allon wayar shi ne, "The best man." Hawaye ne ya zubo min. Hannuna na rawa na kasa amsa kiran. Karɓar wayar ya yi daga hannuna, lokacin ya tsinke. Kallo na ya ganin ina kuka sosai. Akwai matsala ne? Jan hancina na yi sosai lokacin da wani kiran ya shigo. Ɗauka ya tare da ɗaura min a kan cinyata. Hello Addarmu, Baba ba lafiya wallahi, ciwon ya taɓa mashi hunhun shi. Addarmu, mun je na Rabi neman taimako Adda, kamar ba 'yan uwan shi ba, suka wulaƙanta mu. Addarmu, da kuɗin magani da kuɗin jinya ana neman ₦1.5 miliyan. Adda, ga shi mun kwashe komai mun siyar. Wallahi kuɗin hannunmu. Datse kiran ne, cikin wani irin ajiyar zuciya. Ɗaukar wayar ya ban san me ya yi ba sai dai ya kashe baki ɗaya, ya miƙa min. Karɓa ne na saka a cikin purse ɗina na kalle shi. Cikin sanyin jiki na ce, "Please, ko zan iya sauka a nan? Sannan nawa ka biya kuɗin jinyata?" Waye ya gaya miki ana shafa min labari a bar ni a duhu? Come on, ƙarasa min labarin da kika fara. Kuma ta ya kuka haɗu da Ahil har kika yarda da shi haka? Sunkuyar da kai ne sannan na share ƙwalla na ce, babana bai da lafiya. Ko ba haka za ki gaya min ba? Ƙura mishi ido ne sannan na sunkuyar da kaina na ce, don Allah ka bar ni na tafi. Your exam fa? Goge ƙwalla ne na ce, da na tsaya withdrawal ɗina za su yi before su wulaƙanta ni, gwara na bar makarantar. Ok, amma me za ki gaya wa iyayenki about your achieve? Kuka ne ya ƙwace min na girgiza mishi kai na ce, I will let them know about my destiny. Hey, keep saying destiny, sabida babu any destiny, it's just your desires. Ko ba haka ba? Ƙaddararki ita ce kina zaune Dr. AA zai zo ya faɗa kanki da ƙarfi ya raba ki da kimarki. Kukan da nake ne ya ƙaru. Na ce, amma he came to me in the name of love. Ƙura min ido ya sannan ya kwashe da dariya. Ah, in the name of love, puny lady. Came to you in the name of betrayed. Za ki ce malama, bari na gaya miki karin magana na daga littafi mai tsarki. Wawa bai kula ba, ko ya fahimci abu, ko bai fahimta ba, abin da yake so ya yi kaɗai shi ne ya nuna kuzarinsa. Karin magana, kin fahimci abin da ake nufi shi ne abin da kika aikata? Duk yacce na so na kare kaina ya ƙi. Sannan ya ci gaba da tunzura ni. Har na yi zuciya zan fita ya ce, no, ai sai kin bani sauran labarin, domin ba za ki sanya ni a uku ba. Idan da lokacin da kika fara bad love ɗinki har zagi na sai da kika yi. Kin san mai yasa nake jin ciwon na ganki kina zuwa gurin shi? Sabida ina da ƙanwa like you. Kuma lokacin gani kike kina da freedom sabida ke 'yar jami'a ce. Kina cikin best student wanda ake hasashen za ki fito da first class a department ɗinku. But kika yi wasa da damar da kika ji labarin zai yi aure, sai ki zuba ido ki ga abin da Ubangiji zai miki. You guys har kina kira na Mr. Arrogant ko?
Ban taɓa jin ya yi dogon magana ba sai yau. Ki ƙarasa min, yau ina da night service, amma kin riƙe ni da labarinki. Kin san tarar nawa za a ci ni idan ban je ba? Baƙin ciki kamar ya kashe ni na zauna ina ba wa arne labarina. Kau da kai na cikin tsiwa na ce ba zan ƙarasa ba. How old are you? Share shi ne kamar ban ji ba. Kin bar ni ina ta magana ko kin ji fushi ne? 24 next month. Ba dai October ba. Juya mishi ƙeya ne don ya fara bani haushi. Dama haka yake da magana. Okay, please ƙarasa min labarin. Kika sani ko zan san wani solution da zan taimaka miki warware matsalar ki da Dr. Ahil. Ranar da muka zo registration ban haɗu da komai ba, asali ma nasiha ce tsakanina da iyayena, amma babu addu'o'in neman kariya daga mugun abu. Innarmu ce ma ta yi min faɗa da na kama kaina na tsare mutuncina, sosai ta yi min faɗa akan ba ruwana da ƙawayen banza, amma ba ta yi nazarin bani wata addu'o'i ba don neman kariya daga shaiɗanun mutane. So bayan mun iso Zaria nan sai aka kama min ɗaki a cikin makarantar, tare da wasu abubuwan amfani na. Baba ya nuna min muhimmancin barin cikinsu na zo karatu, suna da burin na zama wata aba ce a cikin al'umma. Bayan tafiyarsu ne na fara fuskantar rayuwar da na zo yin ta. Na nutsu sosai, asali ma kamar tsoron mutane nake. Wata na 3 a makarantar su Baba suka dawo Kaduna, sai ya zamana duk ƙarshen sati suna hanya zuwa duba ni, kuma dukkaninsu su biyar ɗin har da innarmu. Wata na 4 muka yi jarabawar zangon farko, da murna na tattaro na dawo gida. A gaskiya muna cikin yalwatar Ubangiji, sabida na yi hutuna a gida inda muka ji daɗin rayuwarmu ta nan Kaduna. Hutunmu na ƙarewa na koma makaranta. Duk wani abin da zai kare mutuncina na yi, tun daga shigar da nake. Ina da kyawawan mu'amala da abokan karatuna, hatta 'yan ajinmu sun san ba ni shiga damuwar kowa. Idan ka tambaye ni me kika zo yi karatu zan ce maka, kuma har yau ban taɓa fashin karatu ba. Ni dai abin da na sani ina da zafi idan ka taɓa ni, amma bayan haka ba ni da wata halayyar. Ina da shekaru na 5 aka kawo mana Dr. Ahil. Lokacin ban san tare aka kawo ku ba, ni dai ina ganin shi a makaranta. Kallo na yi sannan ya ce a'a, ba kawo mu aka yi ba, mun tafi ƙaro karatu ne, shi ya gama nashi. Shiru yayi sannan ya ci gaba da danna wayar su, wanda kusan halayyar shi ce. Idan ka cire koyarwa zai iya ɓata lokaci mai tsayi yana latsa waya. Har dare na yi kuma baki gama bani labarin ba. Kuma na faɗa miki ina da night service. Shiru ne sannan na ci gaba da bashi labari na. Ba zan taɓa mantawa ba. Wata rana ya shigo ya gama mana lecture zai fita. Sai wata daga bayana ta ce, Husna Manga, malamin nan zai tafi ya bar kayan shi." Siririn tsaki na ja sannan na ce mata yana sane ya bari, don haka sai ki tuna mishi. Jiyowa ya tare da zuba min ido. Na kau da kaina na ci gaba da abin da nake. Tun daga ranar Ahil ya shigo rayuwata, duk da ya zo daidai lokacin da za mu tafi IT, amma haka ya matsa min. Kome Husna Habib Manga. Idan ya yi koyarwa a madadin ya natsu abin da ya shigo da shi sai ya yi ta tsokanata, wanda a gaban mutane yake nunawa yana hauka a kaina. Sai aka fara cewa ai idan na yi sa'a yana kula ni ne, don ban san waye shi ba ne. A gaskiya ban yarda da shi ba sai lokacin da ya fito ƙiri-ƙiri ya nuna shi fa aure na zai yi, amma ba damuwa na tafi IT na dawo. Lokacin da zan tafi dan an raba mu gurare, sai gashi yake gaya min ya samo min pass zan zauna a Zaria na yi shi. Matsalar da na fara fuskanta da shi shine zai taɓa ni ko ya riƙe hannuna. Idan ta kama ya ƙwace abuna ya ce na amsa idan ina da ƙarfi. Ban taɓa kawowa akwai ƙaton matsala ba, sai da tafiyar ta fara nisa, zai turo min saƙo na ɗauki hotona na tura mishi. Ba kaya. Sai na share shi ko kuma ya shiga bani labarin banza, bani bi ta kan shi. Akwai lokacin da na tafi kasuwa aka sace min waya, da ya tashi saya min waya sai da ya bani tsoro, domin ya saya min waya ce na manyan yara, sai aka bar ni da ɓoyewa. Idan muka yi waya da shi sai ya ce min kin ga bidiyos ɗin cikin wayar kuwa? Murmushi nake na ce eh, ashe ya san tanadin da ya yi a cikin wayar. Ranar ina wani aiki a cikin intanet, sai nake son sauke wani littafin biology, kuma dama shi ne course ɗin da yake mana. Kullum sai ya zo yana mana faɗa mun ƙi mu sayi book ɗin shi idan ya ba da assignment. To ranar cafe ɗin makarantar sai an rasa gurin zama. To ina son saukewa a waya ne sai na ga bani da space. Kawai na shiga cikin wayar na fara dubawa. A hankali idanuwana ya sauka akan wani ƙazamin bidiyo. Kawai ban san lokacin da na sake wayar a ƙasa ba, tsabar tsoro. Kashe laptop ɗin ne sabida shi Baba ne ya siya min.
Duk wani abu in dai karatu ne to iyayena suna kaina. Goge komai na yi sannan na kira shi na nuna mishi ɓacin raina, sai ya nuna min kuskure ne don Allah na yi haƙuri. Don haka cikin daɗin baki ya lallaɓa ni muka shirya. Haka kawai zai kira ni ya yi ta gaya min ba shi da lafiya yana cikin damuwa, duk sai na ruɗe, domin zuwa lokacin na faɗa wata mahaukaciyar soyayyar shi, wanda hakan ya janyo min damuwa idan na ji bai da lafiya. Lokacin da na fara zuwa gidan shi ya gaya min halin da yake ciki. A ranar na fara ganin ka, duk da ba ka shiga ajinmu. Na ji ana cewa ba ka cikakken zaman sati ɗaya a makarantar, amma kai ma malami ne. Amma ban taɓa sanin kai ɗin Kiristan ne ba, kuma babba a cikin church. Ban yarda ba sai da na zo na gan ka da wata ƙaramar Bible. Idan ba ka manta ba, sai da ka tambaye ni meye ya kawo ni. Na zo neman aljihun baya ne, ya faɗa min, kai tsaye, sai kunya ya kama ni. Sabida ido da ido na yi ta ci masa fuska, don a lokacin ban san yana jin Hausa ba. Shiru na yi sannan na ci gaba. A lokacin kira na ya yi wai zai mutu, don Allah na zo da sauri, na kawo mishi ɗauki. A ranar na ƙunshi baƙin ciki biyu, don na same shi cikin ɗakin shi a kwance. Ƙin shiga na yi ya ce min na shigo na ƙi, ƙarshe sai ya balbale ni da faɗa. Haka na shiga a tsorace, nuna min bakin gado ya yi na zauna. Mun jima muna zaman kurame kafin ya tashi ya shigar min cakulkuli. Daga nan ba zan iya ce ma na iya sarrafa kaina da zuciyata ba. Ni dai iya sanina iyayena ba su kasance masu lalata 'ya'yan wasu ba, amma ni na sake soyayyar wani ya gurɓata min tarbiyyata. Kuka ne ya ƙwace min, ina yi ina ƙarawa sosai na yi kuka, sannan na zuba ido ina kallon gefen hanya da ya zama babu kowa, sabida 12 ta kusa. Tada motar ya yi muka shiga barin gurin. Tun da ya samu biyar buƙatar shi ya shiga banɗaki ina kwance a gadon, wayata ta yi ƙara. Ina ɗauka aka gaya min babana yana asibiti. Ko jikina ban gyara ba na tsallake zan fita, daidai fitowar shi. Riƙo hannuna ya yi ya tura ni banɗaki ya ce na yi wanka. A gurguje na yi na fito zan tafi ya kalle ni sannan ya ce, me ya faru? Zan tafi Kaduna ne, babana bai da lafiya. Buɗe durowa ya ciro kuɗi ya miƙa min. Kallon kuɗin na yi sannan na ce me zan yi da shi? Karɓa ba ni son gardama. Babu yacce na iya na amsa na yi mishi godiya sannan na bar gidan. Duk wanda ya san mace matuƙar ya gan ni a lokacin to tabbas zai fahimci na yi wasa da kimata, don a ranar na wuce Kaduna. Ban tsaya gida ba na wuce asibiti. Tun da na je innarmu ke bi na da ido, amma cikin hikima nake daidaita kaina. Sai da ta mun magana mai ya same ni. Nan na yi mata ƙaryar cewa na faɗi a banɗaki ne. Wallahi iyayena sun tsare min komai na abincina, suturana, hatta material ɗin da za a nuna a makarantar ina kiran Baba zai saya min. Kuskure na shi ne makahon soyayyar da na faɗa, kuma ga shi na fita a lokacin da idanuwana suka zama ba su da amfani. Babana yana fama da cutar iskar dalma sakamakon ta'ammali da yake da inda ake tonar ma'adanai, don haka aka ɗaura shi a magani, don ciwon ya taɓa mishi huhu. Duk da kuɗin magani da komai ya biya, don yana da ɗan rufin asiri. Sai dai ciwon ya zo mishi a bazata, don kuwa bayan na gama IT muka dawo makarantar, don haka za mu biya kuɗin makaranta da sauran watannin da suka rage mana. Abin tausayi Baba na can yana fama da jinya. Wanda ya kai shi ga sallama a gurin aiki. Da yake innarmu na da ƙoƙarin neman kuɗi da kuɗin hannunta aka yi ta jinyar shi har Allah ya ba shi lafiya, ba wai ya warke ba ne. Da yake Mubarak ya ƙi karatu yana sana'ar baƙin mai, shi ma yana taimaka wa innarmu. Alhamdulillahi, domin ba ni da abin da zan ce wa iyayena sai ma na roƙe su yafiyarsu, domin Dr. Ahil ya maida ni tamkar matar shi, a kaina yake kashe gobarar shi. Na gode da ƙoƙarin ankarar da ni kuskurena ban gane ba, ni a zatona ba ka son tarayyata ce da abokinka, ashe kai guje min faɗawa halaka kake.
Tashin hankali biyu ne ya same ni lokaci guda. Ga mahaifina ba lafiya ga makaranta ina da yaƙinin korata za su yi, don haka ka kai ni tasha zan tafi Kaduna yau. Me za ki gaya musu idan kin tafi yau? Ya tambaye ni. Zan gaya musu cewa ba zan iya samun natsuwa ba idan ban ga halin da babana yake ciki ba. Ok, mu je na kai ki gidan wata 'yar church ɗinmu. Sauya akalar motar ya inda ya kai ni Sabon Gari Zaria. Gidan matar da ya kai ni mai suna Ruth, tana da kirki, amma ban sake jiki da ita ba, sabida yacce gidan ke tashin ƙarni. Tsabar ƙyanƙyami ban iya barci ba.
Raina cikin salama, don ko da na yi sallah a kan ɗankwalina na yi. Zan iya cewa tsabar na saka iyayena a raina har mafarkinsu na yi. Tun da na yi sallar asuba nake zaune a kan ɗankwalina, dole na ɗauki azumi don neman rahamar Ubangiji. Tun da ya isa gida ya zube a kujerar falon shi yake sauke wasu tagwayen ajiyar zuciya, sabida tsabar tausayin yarinyar da ya ratsa zuciyar shi, ba don komai ba sai don yacce iyayenta suka sadaukar da rayuwarsu domin ita, ita ma da laifinta. Tunda ta ƙi zama a matsayinta na Bahaushiya mai cikakken kamun kai, ta yi watsi da darajarta, uwa uba Musulma. Ina zaune na kifa kaina da kujerar da nake kai. Sallama, gafaran ku dai. Kallon agogo na 12 saura minti 5. Sunkuyar da kai ne sannan na ce, "Good afternoon, sir." Miss Habib Manga, afternoon, da fatan jiya kin yi mafarkin Dr. Ahil. Shiru ne kaina a sunkuye. Matar ta fito cikin murmushi ta ce, "Pastor Bature, baƙuwarmu ta ƙi cin abinci fa." A'a anti, ina azumi ne, amma yau ba Monday ba ba Alhamis ba, ko kina rama wanda kika sha ne? Ya yi maganar ƙasa-ƙasa kamar ba shi ba. Na neman yafiya ne.
Cikin Littafi Mai Tsarki, Yusha'u ya yi magana da ya ce, "Sunan Ubangiji kamar ƙaƙƙarfar hasumiya ne, inda adali yakan shiga ya zauna lafiya." Wato abin da na lura da shi shi ne, sam bai damu da halin da nake ciki ba. Dakta, na gode. Ina son zan tafi Kaduna yau. Ok, mu je na kai ki tasha. Cikin sauri na miƙe na isa ƙofar kicin ɗin matar na yi mata godiya da sallama sannan na fito. Ni a tunanina tasha zai kai ni, amma sai gashi ya kawo ni har Kaduna. Miye sunan unguwarku? A'a, na gode. Kin ga ki gaya min, na kusan rasa jirgina don yau ne ɗaurin auren Dr. Ahil. A'a, na gode sosai, na ce mishi da sauri ina ƙoƙarin neman inda zai sauke ni. Kalle ni. Kasa kallon shi nai, sannan ya ci gaba da cewa, "Ok, karɓi wannan. Ki tabbatar ranar Monday kin dawo Zaria. Sannan ki rufe bakinki ki yi shiru, kada wanda ya san abin da yake faruwa. In ba haka ba za ki iya rasa ɗaya daga cikin family ɗinki. Ba a gaya wa iyaye irin wannan banzan matsalar, ana raba musu tsakanin zuciya da ciki ne. Da fatan kin fahimce ni." Gyaɗa mishi kai ne sannan na ce, "Amma dakta, ni ban san ya zan yi da ATM ɗin ba. Idan innarmu ta gani za ta yi min faɗa, ta ce ko ranar can da guy ɗin nan ya baki mai yasa baki gaya mishi about your family ba. Ni taimako na yi, idan ya yi miki fine, idan bai yi miki ba kina iya ajiyewa ki tafi." Shiru nai ina share ƙwalla. Amma dai ta yaya yake challenging ɗina? Firstly ki je ki yi gwajin ciki, sannan ki je ki yi test ɗin HIV. Da mugun sauri na ɗago kai ina kallon shi. Yes, da na kira pregnant ba ki razana ba, sai da na kira HIV infection da sauran dangin su wasu diseases. Haka ya sa na gama ruɗewa. Sannan ya samu gefen titi ya ce, "Ki gaida min iyayenki, don na san su ɗin mutanen kirki ne saɓanin ke." Sauke numfashi ne sannan na ɗaga ATM na ajiye mishi a gaban motar. Zan fita ya riƙo hannuna a tsorace na juya. Ban taɓa kyauta an maido mini ba. Ni ban ce ke na bamawa ba, ki ba wa Mubarak. Ki mai bayani, zai fi kowa fahimtar ki. Kuma kar ki saka damuwa a ranki wanda zai sanya su fahimci kina da matsala. Fita ne daga motar sannan na sunkuya daidai window na ce, "Na gode sosai da taimako dakta." Mr. Arrogant. Shiru ne na juya baya ina share ƙwalla. Fitowa ya daga motar. Hey, Miss Habib Manga, kuka kuma? Shi Ubangiji da ya halicce mu ya yi mu mabambanta halayya. Gyaɗa kai ne sannan na juya. Me zan ce wa mutumin nan? Komawa ne ɗayan gefen na tari Napep idan na ce ya kai ni Tudun Wada. Muna tafiya hankalina duk ya tashi har na isa unguwarmu. Ba shi kuɗin shi ne sannan na nufi teburin Mubarak wanda yake sayar da baƙin mai. Muba, ya jikin baban? Murmushi ya sannan ya ce da sauƙi amma suna asibiti. Yacce yake maganar kawai ya tabbatar min akwai matsala. Ki shiga daga ciki, Maryam tana nan. Da sauri na shiga na same ta tana girki. Addarmu, ita da Abdullahi suka ambaci sunana. Da gudu 'yar yarinyar da bata fi shekara 5 ba ta fito tana mai faɗawa jikina. Kasancewar innarmu ta daina haihuwa, sai ƙaninta Kawu Tanko ya bata Lu'ulu'a, muna kiranta da Lulu. Yarinyar ta shiga ranmu sosai, don son ta muke kamar me, kuma bata taɓa rikici ba a kai ta gurin iyayenta. Kallon Maryam ne na ce, "Mima, ya jikin baba?" Hmm.
Da sauƙi. Wane asibiti ne? Specialist, ta faɗa min a taƙaice. Shiga ɗakin na yi na duba akwatina. Kuɗin gurin Dr. Ahil na ɗauka sannan na fito. Da sauri ko sauya kaya ban yi ba na nufi waje. Ina fitowa Muba ya miƙe tare da ciro wata farar ₦200 ya miƙa min cikin damuwa ya ce, "Addarmu, ga wannan ki yi kuɗin mota, ga Maryam ba ta gama abinci ba." A'a, ina son ka raka ni na samu abin hawa. A hankali muke takawa ina ta kame-kame. Can na daure na yanka mishi ƙarya. Muba, ka san wancan satin aka yi bikin ɗan gwamna CBN, to amaryar ƙawarmu ce don haka mun je bikin, inda aka ba mu kuɗin ƙawance. Ka san harka da manyan miliyan 1 aka ba mu, muka raba kowacce ta samu 200,000. Shiru ya kamar ba da shi nake magana ba, har na fara tsarguwa ya ce, "Ai kar dai kin san Faruk Ashik Muhammad, ikon Allah, shi ne jiya kika ƙi sauraro na?" Tausayi ya bani ni ma kuma na ba wa kaina. Miƙa mishi kuɗin ne na cire wanda za a buƙata sannan na shiga Napep, inda na tadda 'yan mata biyu. 'Yan mata biyu. Take na rufe fuskana da niƙaf. Ai an ce haka 'yan matan jami'a suke zub da kimarsu na 'ya'yan mata sannan a koro su. Sai na ji na tsargu da kaina, musamman idan aka ce abu ya same ka. I ai an ce sau uku yana mata ciki, na ƙarshen ne ya ƙi amsa, shi ne ana ruwan sama jiya dan ta ji zai yi aure shi ne ta je mishi tijara, shi kuma ya yi mata duka. Ƙarshe aka watso ta daga jami'ar. Mata sun koma kamar dabbobi. Wato idan na fahimta labarina ne ake yawo da shi. Ƙwalla ne ya cika min ido na kau da kaina. Muna zuwa ya sauke su, har za su sauka na ce musu, bayan Allah kar ku manta ku mata ne kuma iyaye ne. Babu amfanin ƙalubalantar Bahaushiya 'yar uwarku, don zanen ƙaddararta ya sha ta cikin wani halin rayuwa. Kar ku manta, idan muka tozarta junanmu duniya tozarta mu za ta yi. Ala kulli halin mu kasance masu yi wa juna uzuri. Da girman ka sai ka ga Allah ya jarabce ka da abin da baka taɓa yi ba. Mu je malam, fata na gari lamiri, kar ya dawo kan yaranmu. Sai na ji na sauke nauyin da ke zuciyata har na isa asibitin. Ina fita zan biya mai Napep ɗin ya ce, "'Yata bar shi, na gode. Ki ci gaba da riƙe gaskiya Allah zai dafa miki. Kar ki yarda a haɗa kai da ke a cuci wani." Na gode sosai Baba sannan na juya ciki. Innarmu na hango tana share ƙwalla, still tana murmushi. Da sassarfa na isa gare ta na ce, "Innarmu, lafiya kike kuka?" Wani irin kuka innarmu ta sake har da shashsheka ta ce, "Yanzu wani wanda ba mu san shi ba ya biya kuɗin asibitin har da kuɗin jinya da wanda za mu sayi abinci." Zama na da ɓas ni ma na shiga taya ta. Sai da muka yi ishe mu sannan muka nufi ɗakin da Baba yake. Allah sarki, rai ba a bakin komai yake ba. Baba ya fita hayyacin shi kamar ba shi ba. Duk wani taimako ta hanci ake bashi, hatta iskar shaƙa. Muna tsaye aka kai shi wani ɗaki na daban. Asalin gurin babu hayaniyar mutane. Aminati, waye wannan ya yi sudan ɗinmu? Hawayen da ke bin idanuwana babu iyaka, domin ban san waye ya biya ba. Duk inda yake ina yi mishi fatan alkhairi. Ina kallon Baba yacce yake barci, sai ya bani tausayi, sabida yana kwance a gurin ne sabida ni, ya sha wuyar 'yan uwan shi sabida ni. Allah ya isar min Ahil, ba za ka taɓa samun nasara a rayuwarka ba, sai ka ga baƙin ciki iya ganin idanuwanka. Ke ban son shirme, waye kike wa mugun fata haka? A farkon na dawo hankalina na shiga cewa, a'a wani ne ya zalunci Tima, ayya Allah zai bi mata haƙƙinta. Amin. A hankali ya isa airport cikin mutuwar jiki, ya gama komai sannan ya nufi inda jirgin yake. Inda aka rubuta Christian Association of Nigeria. A hankali ya zauna nan wasu 'yan mata suka shiga kawo mishi abin taɓawa har da giya. Murmushinsa mai tsada ya yi, sannan ya girgiza kai alamun baya buƙata. Ɗauko wani abun game ya ciro a aljihun inda yake sannan ya fara murzawa. Yana buƙatar ya haɗe kowanne colour a mazaunin shi. Ya yi wani irin nisa a cikin tunani, wanda daga jiya zuwa yau bai taɓa tsammani ba. Ƙarfe 2 saura ya isa Abuja, inda aka zo ɗaukar shi da wasu motoci 2019. Dr. Bature Yohana Chibok, ɗaya daga cikin matasan ƙungiyar ne, Wanda suke matuƙar alfahari da shi. Dr. Bature ya yi nisa a cikin addinin shi, inda tsabar kar Musulmi ya ƙalubalance shi, har wasu surori na Alƙur'ani ya haddace da ma'anarsu. Bishop Yohana Chibok, a unguwar Asokoro Estate, gidajen masu hannu da shuni ne birjik a gurin. A hankali motar da suka zo ɗaukar shi suke ratsa unguwar, sai bin motar da ido ake, musamman masu zuwa ɗaurin aure, don unguwarsu ɗaya da Ahil, asali ma maƙota ne tun daga Italy suke tare. Tun Mamma na ƙin mu'amalar shi da Ahil har ta haƙura, don idan ta hana shi fita zai kwana ya wuni bai ci komai ba, don dole take barin shi yake zuwa gidan su Ahil, ga shi Ummin Ahil ita ma tana matuƙar son shi.
Wani ƙaton gate aka buɗe mishi, suka shiga. A hankali ya sauke ƙafar shi ɗaya tare da shaƙar ƙamshin furannin gidan, musamman Queen of the Day. A sannu ya fito baki ɗaya.
A hankali ya yi tsaki ya ce, To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance. Don Allah ku mana subscribe.